Maki yakan ce to ko nan ɗaya mai daraja gwamna ya ƙara shekara sau 4 a yayi. Wannan ai abun alfahari ne gare mu. Yau fadar gwamnatin jihar Zamfara, ina tabbatar maka, fadar jihar gwamnatoci 19 na arewa wallahi ba kamar na Zamfara yanzu. Wannan kaga ba ƙaramin ci gaba ne, abun alfahari ne. Sannan kowa ya sani jihar Zamfara muna da buƙatar airport domin samun sauƙi, ko da kama da rashin tsaro da ake fama da shi, masu tafiye-tafiye da sauransu, da masu jihar Zamfara kowa ya san jihar noma ce. Muna noma ababen da ake buƙata ƙasashen Amerika, Ingila da sauransu, wanda wannan hilin jirgi zai taimaka sosai, zai taimaki mutanen jihar Zamfara, mutanen Najeriya, mutanen Afirka, mutanen Turai, mutanen Asia da kowa, domin kowa zai shigo don ya gudanar da kasuwanci. To in ga wannan airport, wannan abu zai zo da sauƙi. Kuma wannan aiki har yanzu da muke magana da kai, aikin nan yana nan, ya ɗan tsaya ne kan wasu dalilai na rashin tsaro da sauransu, waɗanda in yanzu aka ɗan ƙara samun sauƙi, wala mutanen za su dawo, za su ci gaba da kamar irin wannan ayyuka da ake na hotel. Mutane na cewa ayyuka sun tsaya ko na ba tsayawa ba ne, rashin tsaro ne ke firgita su ainihin masu yin aikin, ba mutanen ƙasar nan ba ne, Turawa ne. Shi Bature da zarar an ce mai gauri ba tsaro, akwai issue na kidnapping, na killing, rampant killing here and there da sauran, to zai firgita da wannan. Wannan shine dalilin dakatar da waɗannan ayyuka, ba wai don gwamnati ta kasa ba ko wani abu. Ita kwangila ai da ka ba da ita, at least za ka ba da monetization. To da ka ba da kwangila ai ta tabbata, yin ta ya zama wajibi. Amma matsalar da ke iya kawo kwangilar nan ta tsaya, babban abun shine insecurity. Kuma sanin kowa ne jihar Zamfara muna tare da wannan matsala, duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi sosai wurin ganin ta kai ƙarshen waɗannan matsaloli. So gwargwado dai muna da wannan matsala, kuma insha Allahu rabbi mun san ba tare da daɗewa ba da an gama zaɓe waɗannan ayyuka za su ci gaba, domin ni ina sane da irin zama da mai daraja gwamna ya da su da sauransu, na lurar da su za a ɗauki matakai, za a ba su tsaro, za a yi mai domin su zo su ci gaba da wannan, kuma sun aminta. Suna roƙon dai a bari yanzu idan aka gama zaɓe, watan da an gama shi aka rantsar da mai daraja, za su dawo su ci gaba da wannan aiki. Wannan kowa ya san an yi wannan, shi ma ba ɓoyayyen abu ne ba. Sannan an yi hanyoyi da suka haɗa Kano mana su naka da sauransu, kowa ya sani. Mai daraja gwamna nan gefen ya kawo ci gaba. So idan ka zo ga ainihin abin da siyasar Zamfara ta zo da shi, tun daga jagoranmu na farko, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, babban aikin gwamnatin Ahmed Sani Yarima shine human capital development. Shi ya yarda da gina ɗan adam fiye da komai. To ina tabbatar maka shi ya gabatar da wannan, amma gwamnatin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawalle ta dama gwamnatin Yarima ta shanye, domin shi yanzu maganar development na mutane, to ina ganin ma kamar ɓata lokaci ne tsayawa faɗa cewa mai daraja gwamna ya developing wasu mutane. Yanzu maganar nake da kai, ina senior special assistant nashi, na tabbatar colleagues ɗina mun kai kimanin mutum 2,000 waɗanda kawai SA ne, senior special assistants ne, wasu kuma special assistants. Mun kai wannan. Akwai kwamishinoni, akwai masu ba da shawara, SA, SA, special advisors, akwai DGs, waɗanda waɗannan mukamai da nake faɗa ma, permanent commissioners, permanent members, part-time members, idan aka haɗa yawansu a jihar Zamfara, to yana tabbatar ma kashi 3 na mutanen population na jihar Zamfara, to masu appointment sun ɗauki kashi 1, political appointees sun kusan kwashe kashi 1, kuma kowa na samun albashin shi kan kari. Idan mutum ya ga tsaiko albashi, to ya bincika menene sila. Gefen biyan salaries da wasu haƙoƙa, ina tabbatar maka ƙoƙarin da jihar Zamfara take yi, ƙoƙari ne da ya kamata 'yan jihar Zamfara su ƙara dage damtse wurin yi ma wannan gwamnati fatan alkhairi. Domin idan ba don da mai daraja gwamna tsayayyen mutum ne da mataimakin da Allah ya bashi mai kuzari, mai ƙoƙari, wallahi ina tabbatar maka da ba ko biyan salary ba za a yi a Zamfara, sakamakon matsalolin da jihar Zamfara ke fuskanta. Yau ba jihar Zamfara ba da ba mu da rijiyar mai ko wani abu misali.
Harkar mining ma da mai daraja gwamna ya gabatar ma federal government, sai abun ya zo da yaudara da cin amana ma duk aka hana. Zamfara ba ta da wata hanya ɗaya da wani kuɗi ke shigo mata ban da revenue na cikin jihar Zamfara. Amma abun mamaki, ma'aikatan da jihar Zamfara take da su, Kano da ke da ƙananan hukumomi 44 ba ta da su.
To me ya kawo haka wai?
Abin da ya kawo haka shine in ka duba sha'anin kasuwanci, sha'anin wasu abubuwa da ke rage matsaloli ga al'umma a nan jihar Zamfara duk sun samu nakasu. Ba kuma komai ya kawo haka ba, tun gwamnatocin da suka gabata su ne sila ta wannan matsala. So saboda haka idan gwamna ya zo bai ɗauki mataki irin wanda lokacin da gwamna Ahmed Sani Yarima ya yi ba, to ina tabbatar maka zai samu matsala da al'umma. Shi yasa duk gwamnatin da ta zo sai ta ƙara buɗawa, ta ƙara shigowa da mutane domin a rage masu raɗaɗin matsaloli. Sannan na biyu, wannan matsala ta insecurity ta ƙara haifar da matsaloli a jihar Zamfara na rashin ayyuka da sauran. Da in ka duba yanzu sai ka ji matashi sai ga yana noma buhu 200, buhu 300 da to yanzu ba noman ba, inda ma zai je ya noman bai iya kaiwa saboda rashin tsaro. Da ya shiga gona minti 1 zai ji mutum bayansa da bindiga an ɗauke shi, sai an biya kuɗin fansa. So wannan abun da kake gani ya gurgunta harkar kasuwanci da wasu abubuwa sosai a jihar Zamfara. Sannan hukumar wutar lantarki ta ƙasa ita kanta ta ƙara haddasar da matsalolin da ke addabar jihar Zamfara ta fannin kasuwanci. Domin da an ka duba Zamfara muna da kamfuna, aƙalla kamfanin da ke cikin garin Gusau wanda ke buga abubuwa daban-daban daban da ake zuwa ana sa sun fi 50. Amma yanzu maganar nake da kai, babu guda cikakken guda da ke aiki. Kuma wannan ya faru ne saboda tsadar rayuwa. Babu diesel da za ka iya saye ka yi aiki, ka cire riba, ka cire uwa, ka cire riba har ka biya ma'aikata. Litar diesel yau ₦1,000. To diesel nawa kake ganin za ka iya saye ka yi production har ka mai da kuɗin aiki, ka cire riba, ka biya mutane, ka biya haraji, ka bai yiwuwa. Babu wannan wutar lantarki yau ko ta gidajenmu wallahi ba mu wani moriya da ita. A gidana ina da na'urorin sanyi na gida kusan guda shidda a gidana, amma da awa ɗaya ban taɓa moruwa da guda ba saboda rashin ƙarfin wutar lantarki. To bale kamfani. Mutanenmu na da kishi na kawo ababe na ci gaba. So amma matsalar wutar lantarki da rashin tsaro wannan ya kawo ma jihar Zamfara ci baya. Ta haka gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Bello Muhammad MON ya ga bari a buɗa a taimaki mutane domin a rage ma mutane raɗaɗin da suka. Wannan shi ya sa ya ɗauki mutane fiye da yadda ma ba ka zato. Ana yanzu in na gaya ma figure salary na jihar Zamfara, wallahi abin sai ya baka mamaki. Ba ƙananan kuɗi gwamnati ke biyan albashi ba. Ga minimum wage inda an ka fito an daɗe ana ja in ja da gwamnatocin da suka gabata game da minimum wage. Yau alhamdulillahi gwamnatin mai daraja gwamnati ta aiwatar da wannan. Saboda me? Saboda son jama'a su amfana da abin da jiha suke samu. Ya aiwatar da wannan kuma kowa ya sani tun watan da ya gabata an soma biya, wannan watan ma an biya. Bayan akwai matsaloli sosai da yake fama da su na kuɗi. Kuma kowa ya sani gwamnatin jihar Zamfara ce kawai kaga kotu ta ba da dama sai kaga gwamnati, motar gwamnati ga hanya kotu ta tare, an yi auction ɗinta nan take an sayar da ita. Saboda me? Saboda abubuwan da gwamnatin ta gada. Ba kuma wai gwamnatin Yari ta ba su ba ɗai. Tun yin jihar Zamfara muke da wannan matsala. Wasu basussukan ma tun tsohon Sokoto muka zo da su. Kuma still har yanzu. Saboda shi bashin banki shi duk an kwana an ka tashi ya ƙaru ba ya ragu ba ne. To ta haka akwai wasu kuɗi da mun ka sani ba su wuce miliyan 100 ba ne lokacin. To amma yanzu maganar ke kai wannan kuɗi ya zarce naira biliyan 40 na interest da ya ƙaru. Kuma har gobe ana ɗiba kuɗaɗen nan daga aljihun gwamnati. Gwamnati ta san eh tana da kuɗi nan, amma ɗan lokaci kaɗan sai dai ta ga alert na debiting, an ɗebe kuɗin. Kotu ta ba da dama an ɗebe an biya. Wannan shine kuma shi zuwan shi bai haɗu da waɗannan matsaloli ba, musamman misali a ce shi ya ɗauko, a'a, shi har yau bai ma ɗauki nashi ba.
Na waɗanda suka gabata ne yake ta fama da su. Kuma duk da haka dai ana biyan salary, ko da wata ya ƙare da ya shiga biyu uku dai za a yi ƙoƙari a ga an biya. Wallahi edita, in aka yi ma bayani yadda ake salarin jihar Zamfara, to ina tabbatar maka ba wai yabo ba, sai ka ɗauki mai daraja gwamnati ka faɗa ka kana yawo da shi garin nan akan ganin namijin ƙoƙarinsa. Ka duba jihar Kogi, jihar Benue, jihar Osun, duk jihohi ne da sun fi Zamfara. An yi su tun kafin Zamfara, kuma sun fi Zamfara source of income na ko'ina. Amma wallahi akwai jihohin da ake bi miliyan, ake bin salary wata 7, wata 8, irin su Plateau, Benue, ba ka mamaki, bale jihar Zamfara da aka yi jiha. Kuma ba mu da wani source of income in banda monthly cash allocation da ke zuwa harkar da Zamfara ya kamata ta yi dogaro ga kanta har ta taimaki wasu jihohi da ke makwabtaka da ita, kuma gwamnatin tarayya ta hana wannan. Ko mai daraja gwamnati ya tattara abin nan ya aje. Mun dai dogara ga abin da muke generating daga kasuwanninmu da abin da muke samuwa na haƙƙinmu na mai na ƙasa. Shine daraja gwamna ke ɗiba wani sashe ya bayar wurin kwangila, a ɗiba a ba a biya siyasa, a ɗiba a da. Saboda wannan mutum wallahi duk abin da ba ku zato na ƙoƙari ga wannan tafiya wallahi yana yi.
To honorable, duk da yake lokaci, wannan kamar achievement ne irin ayyukan da shi mai girma gwamna yi. Na san in baka lokaci ba zai ishe mu To kaga gwamma mu takaita saboda mu shiga cikin wata tambaya.
Ba zai ishe mu gaskiya. To alhamdulillah.
Kasancewa jihar Zamfara kuma yanzu lokaci ne kaka ce ta siyasa. Mun san akwai ƙasa da kusan ko kuma sama da kwana 40 zuwa zaɓe.
Zuwa zaɓe.
Kuma mun san insha Allah nan gaba zaɓe za a fito a yi kamar yadda ya gudana a shekarun baya da suka gabata.
Insha Allah.
Kasancewar jihar Zamfara akwai mai girma His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, kuma akwai jam'iyyar adawa ta PDP wanda shi ma Dr. Dauda Lawal Dare, wanda shi ne za a kara da shi a 2023.
Muka zo da shi daga ƙarshe daga bayan nan, wallahi ya yaba da irin yadda ya ga fadar gwamnati, yana mamaki, yakan ce to ko nan ɗaya mai daraja gwamna ya ƙara shekara su 4 a yayi. Wannan ai abun alfahari ne gare mu. Yau fadar gwamnatin jihar Zamfara, ina tabbatar maka fadar jihar gwamnatoci 19 na arewa wallahi ba kamar na Zamfara yanzu. Wannan kaga ba ƙaramin ci gaba ne, abun alfahari ne. Sannan kowa ya sani jihar Zamfara muna da buƙatar airport domin samun sauƙi, ko da kama da rashin tsaro da ake fama da shi, masu tafiye-tafiye da sauransu, da masu jihar Zamfara kowa ya san jihar noma ce. Muna noma ababen da ake buƙata ƙasashen America, Ingila da sauransu, wanda wannan hilin jirgi zai taimaka sosai, zai taimaki mutanen jihar Zamfara, mutanen Najeriya, mutanen Afirka, mutanen Turai, mutanen Asia da kowa, domin kowa zai shigo don ya gudanar da kasuwanci. To in ga wannan airport, wannan abu zai zo da sauƙi. Kuma wannan aiki har yanzu da muke magana da kai, aikin na yana nan, ya ɗan tsaya ne kan wasu dalilai na rashin tsaro da sauransu, waɗanda in yanzu aka ɗan ƙara samun sauƙi, wala mutanen za su dawo, za su ci gaba da kamar irin wannan ayyuka da ake na hotel. Mutane na cewa ayyuka sun tsaya ko na ba tsayawa ba ne, rashin tsaro ne ke firgita su ainihin masu yin aikin, ba mutanen ƙasar nan ba ne, Turawa ne. Shi Bature da zarar an ce mai gauri ba tsaro, akwai issue na kidnapping, na killing, rampant killing here and there da sauran, to zai firgita da wannan. Wannan shine dalilin dakatar da waɗannan ayyuka, ba wai don gwamnati ta kasa ba ko wani abu. Ita kwangila ai da ka ba da ita, at least za ka ba da monetization. To da ka ba da kwangila ai ta tabbata, yin ta ya zama wajibi. Amma matsalar da ke iya kawo kwangilar nan ta tsaya, babban abun shine insecurity. Kuma sanin kowa ne jihar Zamfara muna tare da wannan matsala, duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi sosai wurin ganin ta kai ƙarshen waɗannan matsaloli. So gwargwado dai muna da wannan matsala, kuma insha Allahu rabbi mun san ba tare da daɗewa ba da an gama zaɓe waɗannan ayyuka za su ci gaba, domin ni ina sane da irin zama da mai daraja gwamna ya da su da sauransu, na lurar da su za a ɗauki matakai, za a ba su tsaro, za a yi mai domin su ci gaba da wannan, kuma sun aminta. Suna roƙon dai a bari yanzu idan aka gama zaɓe, watan da an gama shi aka rantsar da mai daraja, za su dawo su ci gaba da wannan aiki. Wannan kowa ya san an yi wannan, shi ma ba ɓoyayyen abu ne ba. Sannan an yi hanyoyi da suka haɗa Kano mana su naka da sauransu, kowa ya sani. Mai daraja gwamna nan gefen ya kawo ci gaba. So idan ka zo ga ainihin abin da siyasar Zamfara ta zo da shi, Tun daga jagoranmu na farko, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara. Babban aikin gwamnatin Ahmed Sani Yarima shine human capital development. Shi ya yadda da gina ɗan adam fiye da komai. To ina tabbatar maka shi ya gabatar da wannan, amma gwamnatin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawalle ta dama gwamnatin Yarima ta shanye, domin shi yanzu maganar development na mutane, to ina ganin ma kamar bata lokaci ne tsayawa faɗa cewa mai daraja gwamna ya developing wasu mutane. Yanzu maganar nake da kai, ina senior special assistant nashi, na tabbatar colleagues ɗina mun kai kimanin mutum 2,000 waɗanda kawai SA ne, senior special assistants ne, wasu kuma special assistants. Mun kai wannan. Akwai kwamishinoni, akwai masu ba da shawara, SA, SA special advisors, akwai DGs, waɗanda waɗannan mukamai da nake faɗa ma, permanent commissioners, permanent members, part-time members, idan aka haɗa yawansu a jihar Zamfara, to yana tabbatar ma kashi 3 na mutanen population na jihar Zamfara, to masu appointment sun ɗauki kashi 1, political appointees sun kusan kwashe kashi 1, kuma kowa na samun albashin shi kan kari. Idan mutum ya ga tsaiko albashi, to ya bincika menene sila. Gefen biyan salaries da wasu haƙoƙa, ina tabbatar maka ƙoƙarin da jihar Zamfara take yi ƙoƙari ne da ya kamata 'yan jihar Zamfara su ƙara dage damtse wurin yi ma wannan gwamnati fatan alkhairi, domin idan ba don da mai daraja gwamnati tsayayyen mutum ne da mataimakin da Allah ya bashi mai kuzari, mai ƙoƙari, wallahi ina tabbatar maka da ba ko biyan salari ba za a yi a Zamfara, sakamakon matsalolin da jihar Zamfara ke fuskanta. Yau ba jihar Zamfara ba da ba mu da rijiyar mai ko wani abu, misali harkar mining ma da mai daraja gwamna ya gabatar ma federal government, sai abun ya zo da yaudara da cin amana ma duk aka hana. Zamfara ba ta da wata hanya ɗaya da wani kuɗi ke shigo mata ban da revenue na cikin jihar Zamfara. Amma abun mamaki, ma'aikatan da jihar Zamfara take da su, Kano da ke da ƙananan hukumomi 44 ba ta da su.
To me ya kawo haka wai?
Abin da ya kawo haka shine in ka duba sha'anin kasuwanci, sha'anin wasu abubuwa da ke rage matsaloli ga al'umma a nan jihar Zamfara duk sun samu nakasu. Ba kuma komai ya kawo haka ba, tun gwamnatocin da suka gabata su ne sila ta wannan matsala. So saboda haka idan gwamna ya zo bai ɗauki mataki irin wanda lokacin da gwamna Ahmed Sani Yarima ya yi ba, to ina tabbatar maka zai samu matsala da al'umma. Shi yasa duk gwamnatin ta zo sai ta ƙara buɗawa, ta ƙara shigowa da mutane domin a rage masu raɗaɗin matsaloli. Sannan na biyu, wannan matsala ta insecurity ta ƙara haifar da matsaloli a jihar Zamfara na rashin ayyuka da sauran. Da in ka duba yanzu sai ka ji matashi sai ga yana noma buhu 200, buhu 300 da to yanzu ba noman ba, inda ma zai je ya noman bai iya kaiwa saboda rashin tsaro. Da ya shiga gona minti 1 zai ji mutum bayansa da bindiga an ɗauke shi, sai an biya kuɗin fansa. To wannan abun da kake gani ya gurgunta harkar kasuwanci da wasu abubuwa sosai a jihar Zamfara. Sannan hukumar wutar lantarki ta ƙasa ita kanta ta ƙara haddasar da matsalolin da ke addabar jihar Zamfara ta fannin kasuwanci. Domin da an ka duba Zamfara muna da kamfuna, aƙalla kamfanin da ke cikin garin Gusau wanda ke buga abubuwa daban-daban daban da ake zuwa ana sa sun fi 50. Amma yanzu maganar nake da kai, babu guda cikakken guda da ke aiki. Kuma wannan ya faru ne saboda tsadar rayuwa. Babu diesel da za ka iya saye ka yi aiki, ka cire riba, ka cire uwa, ka cire riba har ka biya ma'aikata. Litar diesel yau ₦1,000. To diesel nawa kake ganin za ka iya saye ka yi production har ka mai da kuɗin aiki, ka cire riba, ka biya mutane, ka biya haraji, ka baiwa? Babu wannan. Wutar lantarki yau ko ta gidajenmu, wallahi ba mu wani moriya da ita. A gidana ina da na'urorin sanyi na gida kusan guda shidda a gidana, amma da awa ɗaya ban taɓa moruwa da guda ba saboda rashin ƙarfin wutar lantarki. To bale kamfani.
Mutanen na da kishi na kawo ababe na ci gaba. So amma matsalar wutar lantarki da rashin tsaro, wannan ya kawo ma jihar Zamfara ci baya. Ta haka gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Bello Muhammad MON ya ga bari a buɗe a taimaki mutane domin a rage ma mutane raɗin da suka. Wannan shi ya sa ya ɗauki mutane fiye da yadda ma ba ka zato. Ana yanzu in na gaya ma figure salary na jihar Zamfara, wala abin sai ya baka mamaki. Ba ƙananan kuɗi gwamnati ke biyan albashi ba. Ga minimum wage inda an ka fito, an daɗe ana ja in ja da gwamnatocin da suka gabata game da minimum wage. Yau alhamdulillahi gwamnatin mai daraja gwamnati ta aiwatar da wannan. Saboda me? Saboda son jama'a su amfana da abin da jiha suke samu. Ya aiwatar da wannan, kuma kowa ya sani tun watan da ya gabata an soma biya, wannan watan ma an biya. Bayan akwai matsaloli sosai da yake fama da su na kuɗi. Kuma kowa ya sani gwamnatin jihar Zamfara ce kawai kaga kotu ta ba da dama, sai kaga gwamnati, motar gwamnati ga hanya, kotu ta tare, an yi auction ɗinta nan take an sayar da ita. Saboda mi? Saboda abubuwan da gwamnatin ta gada. Ba kuma wai gwamnatin Yari ta basu ba ɗai. Tun yin jihar Zamfara muke da wannan matsala. Wasu ba su suka matun tsoho Sokoto muka zo da su. Kuma still har yanzu. Saboda shi bashin banki shi duk an kwana an ka tashi ya ƙaru ba ya ragu ba ne. To ta haka akwai wasu kuɗi da mun ka sani ba su wuce miliyan 100 ba ne lokacin. To amma yanzu maganar kai wannan kuɗi ya zarce naira biliyan 40 na interest da ya ƙaru. Kuma har gobe ana ɗiba kuɗaɗen nan daga aljihun gwamnati. Gwamnati ta san eh tana da kuɗi nan, amma ɗan lokaci kaɗan sai dai ta ga alert na debiting, an ɗebe kuɗin. Kotu ta ba da dama an ɗebe an biya. Wannan shine kuma shi zuwan shi bai haɗu da waɗannan matsaloli ba, musamman misali a ce shi ya ɗauko, a'a, shi har yau bai ma ɗauki nashi ba, na waɗanda suka gabata ne yake ta fama da su. Kuma duk da haka dai ana biyan salary, ko da wata ya ƙare da ya shiga biyu uku dai za a yi ƙoƙari a ga an biya. Wallahi edita, in aka yi ma bayani yadda ake salarin jihar Zamfara, to ina tabbatar maka ba wai yabo ba, sai ka ɗauki mai daraja gwamnati ka faɗa ka kana yawo da shi garin nan akan ganin namijin ƙoƙarinsa. Ka duba jihar Kogi, jihar Benue, jihar Osun, duk jihohi ne da sun fi Zamfara. An yi su tun kafin Zamfara, kuma sun fi Zamfara source of income na ko'ina. Amma wallahi akwai jihohin da ake bi miliyan, ake bin salary wata 7, wata 8, irin su Plateau, Benue, ba ka mamaki, bale jihar Zamfara da aka yi jiha. Kuma ba mu da wani source of income in banda monthly cash allocation da ke zuwa harkar da Zamfara ya kamata ta yi dogaro ga kanta har ta taimaki wasu jihohi da ke makwabtaka da ita, kuma gwamnatin tarayya ta hana wannan. Ko mai daraja gwamnati ya tattara abin nan ya aje. Mun dai dogara ga abin da muke generating daga kasuwanninmu da abin da muke samuwa na haƙƙinmu na mai na ƙasa. Shine daraja gwamna ke ɗiba wani sashi ya bayar wurin kwangila, a ɗiba a biya siyasa, a ɗiba a da. Saboda wannan mutum wallahi duk abin da ba ku zato na ƙoƙari ga wannan tafiya wallahi yana yi.
To honorable, duk da yake lokaci, wannan kamar achievement ne irin ayyukan da shi mai girma gwamna yi. Na san in baka lokaci ba zai ishe mu.
Ba zai ishe mu gaskiya.
To kaga gwamma mu takaita saboda mu shiga cikin wata tambaya.
To alhamdulillah.
Kasancewa jihar Zamfara kuma yanzu lokaci ne kaka ce ta siyasa. Mun san akwai ƙasa da kusan ko kuma sama da kwana 40 zuwa zaɓe.
Zuwa zaɓe.
Kuma mun san insha Allah nan gaba zaɓe za a fito a yi kamar yadda ya gudana a shekarun baya da suka gabata.
Insha Allah.
Kasancewar jihar Zamfara akwai mai girma His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, kuma akwai jam'iyyar adawa ta PDP wanda shi ma Dr. Dauda Lawal Dare, wanda shi ne za a kara da shi a 2023.
Ina maraba da wannan tambaya domin ni ɗan siyasa ne kuma ban da wani aiki yanzu da ya fi siyasa. Amma kamar yadda ka gabatar cewa ɗan takara Dr. Dauda Lawal Dare ai ba shi kaɗai ba ne abokin adawa. Akwai ɗan gidan Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, akwai sani na Profesa Kabiru Jabaka da sauransu ma.
Jabaka.
Ai jam'iyyun ba ɗaya ne ba biyu ba uku ba. Amma ina tabbatar maka Jam'iyyar APC mai mulki ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnati ta shirya tsaf domin fuskantar duk wani ƙalubale na zaɓe a jihar Zamfara, wanda kuma insha Allahu ina tabbatar maka za mu ci zaɓe ba tare da wani ɓata lokaci ba ma da yadda Allah, domin mutane sun gano cewa alal haƙiƙa wannan gwamnati tana ƙoƙari fiye da yadda mutane ke zato. Saboda haka zuwan ɗan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare bai zama barazana ko fargaba ga jam'iyya mai mulki ba yanzu. Bisa gaskiya zan gaya ma wannan babu razana ba mai illa. Irin abun ganda Hausawa ke cewa shi abokin faɗa baya da kaɗan. Kana da ƙarfi za ka yi faɗa da wanda ake ganin bai ƙarfin ka ba, so idan za ka dake shi da kashi zakyau yadda a wazar shi ta hagu sai ta dawo dama don ya gano wannan bambancin akwai shi. To shine za mu yi Dauda Lawal Dare. Ba warin siyasan mu ba ne, ba warin siyasan mai daraja gwamna ba ne. Saboda haka daga cikin makarantu da ake zuwa na siyasa, to alhamdulillah yana taya shi murna ya shiga nursery yanzu. Ɗan nursery ne, bai ma kai firamare ba balle secondary ko jami'a da sauransu. Ya faro dai, kuma dama ita siyasa haka take so ai ka fito ai ta gwagwarmaya da kai, mai yiwuwa can gaba kila sai ya samu nasarori.
To ai su suna ikirarin cewa to wannan lokacin su ne. Kuma shi Dr. Dauda Lawal Dare shi ne ake yayi a wannan lokacin kamar yadda suke faɗa.
Yawwa, to kaji ai ka ce kamar yadda suke faɗa, amma ba kamar yadda take ba, kamar yadda suke faɗa. Ka san akwai wata karin magana da 'yan karin magana na yi cewa wai mai shirin zuwa sama ya shimfiɗa leda ƙasa ya taka, kaga ya ɗaura aniya. To ita ce Dauda Lawal ke. Yana son ya je sama, so sai ya kece horon ledan nan ta santana ya aje ta ƙasa on the floor, sai ya ɗan taka ta. To in ka duba tsakanin ƙasa da leda ai akwai ɗan gap ko ya yake da ko misali, to shine wannan. Amma ina tabbatar maka su jira dai lokaci, amma ba nasu ba ne. Amma su jira kuma su jajirce kuma su yi haƙuri, sannan daga ciki kuma su yi biyayya. To ta haka Allah zai sa za a kai inda aka. Bari in baka wani misali. Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, asali mu ne tare da shi Sokoto, mu mun kasan shi a Mabera. Asali ma ban taɓa ganin mabaraci ba irin na kuturu a duk girman Sokoto sai gidan Yarima a Mabera. Nan na fi magana ashe akwai kutare a Sokoto. Ana nan ana nan da aka kawo Jibril Bala a matsayin kantoma jihar Zamfara, ya ɗauko Ahmed Sani ya ba shi DG Lands. Wannan 'yan ma'aikata da ya riƙa saboda alherai da mi da ya yi, sai gashi ya samu ɗaukaka an tsaye da shi takara. Da Allah ya taimake shi ya zama gwamnan jihar Zamfara. Waɗanga duk da ka gani, kama daga mataimakinsa Mamudu Aliyu Shinkafi ya zuwa yau Bello Matawalle da mai daraja mataimakin gwamna Sanata Hassan Muhammad Nasir, duk horon Yarima ne. Kaga kenan haƙuri da jajircewa na kai mutum ga nasara. To shi nake kira ga mai daraja ɗan takarar gwamna jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare ya ci gaba da wannan nursery da ya shiga, tana da amfani. In aka gama zaɓe sai ya joinin firamare. Daga nan mai yiwuwa 2027 Jarma ya zo da yadda Allah, sai ya je secondary. Jarma ya gama first tenure, to daga nan kuma sai ya in ya yi qualifying zai tafi high institution, in bai qualifying zai je intro, ya je ya ƙara gyarawa. In ya ƙara gyarawa, dan daga nan kaga lokacin da kila su za su abun nan, to shi ga lokacin ya taho. To A wannan ai in ka ji akwai wani shiri da na ga ana yi ga TV, wani na su ko Alinuhu ake ce ma dan wasa Hausa na wai Labari Na.
Ba magana yanzu ba ce ke.
Ai shi ne wannan.
Labari Na.
Eh, Labari Na ne na jihar Zamfara.
To Ai abin da yasa Alhaji, bayan kotu ta ayyana shi a matsayin wanda Allah ya ba nasara, sun yi taron gangami tun daga Tsafe har zuwa garin Gusau.
akwai na Kano.
Kusan taron za mu iya cewa tun daga safe aka taron shi har zuwa kusan ƙarfe 2 zuwa 3 na dare a cikin garin Gusau. Wannan taron da sun gani shi ne ya ce to wannan zaɓe ma kawai ranar zaɓe suke jira. Ni za ka ce game da wannan
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, edita. Ni Kabiru Ladan Ɗan Masani, Ina cikin yaran manyan da suka ɗauko PDP jihar Zamfara tun daga Jos da muka ɗauko ta tare da su Malam Yahaya Abdulkarim, su Ambassador Bashir Yuguda, su Janar Ali. In don taro, mu ga taro, a ce taro zai firgita mu mu razana cewa lalle za a yi nasara kan mu komi, to ina tabbatar maka da tun 1999 to today PDP ke mulkin jihar Zamfara, domin wannan taron mun saba yi ne, amma sai ka ga an shiga zaɓe ko kansila ba mu da. Saboda haka mu irin wannan taro bai ba mu tsoro, don mun san soki burutsu ne. Ka gane? Taron nan tsafin ma da kake magana, ai mun san ko wasu wane ne an ka ɗauko. Wasun su ma Katsinawa ne, mutanen Kaduna da ina ina, duk muna sane da wannan. Su ne aka ce ko ka san shi Allah in ya aza abincin ka ga jikin wani, to duk dubara ka sai abincin ya fita. Ai shi ne Allah ya kawo lokaci wasu za su ɗan ci abinci jikin shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. To ina tabbatar maka wannan shi, because mu wannan bai ba mu tsoro, domin mun saba da shi tun 1999, kamar yadda na gaya ma, muke ganin irin wannan. Amma abin mamaki sai a shiga zaɓe wallahi ko kansila ba mu samu ba. To kaga mu wannan bai ba mu mamaki. Faɗuwa ta zaɓe irin wannan lokacin da muna jam'iyyar PDP mun saba da shi. Mu rana ɗaya za ta gwada mana faɗuwa, don mun haɗe ba adadi. Tun 99 mu faɗuwa muka yi, sai 2019 Allah ya ba mu. Saboda haka yasa na ce ya ƙara haƙuri, ya ci gaba da karatu na siyasa. Idan lokaci ya yi kuma Allah ya nufa, domin shi komi muƙaddari ne. Duk yadda ka so abu garanka, wallahi bai samuwa sai Allah ya yarda. Cikin wagga tafiya akwai mutane da dama da mai daraja gwamnati ɗauko ba mukamai, wallahi ba su san za a yi haka ba, kuma ba su yi siyasar ba, amma kuma gashi ana tare da su. To wa za ka ce yayi? Allah ne.
Allah ne.
Allah shi ke badawa, shi ke hanawa. To muna mai fatan alheri na karatun da ya shiga, Allah ya sa ya nasara. Ai ka ga karatu na duniya na ilimi, PhD holder ne. To ina congratulating din shiga wannan. So amma in terms of politics yanzu ina gaya maka cewa yana nursery.
To Honorable, menene za ka ce game da wannan sulhu da aka yi tsakanin mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, da tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari da kuma Sanata Marafa da dai sauransu? Ya kake kallon mahangar wannan sulhu?
To alhamdulillah, na gode da wannan tambaya, chief editor. Wato shi sulhu, mu ɗebe duniya, mu ɗebe siyasa, mu ɗebe komi, mu koma ga aya Alƙur'ani, ai as-sulh alkhair. Shi sulhu ai alkhairi ne. Ko ga komi an ka ce sulhu, to an gama. Yanzu meye babban matsalar Zamfara? Insecurity. To sulhun ga da an kai, wallahi an samu sauƙi da dama wurare saboda sulhun, domin akwai wasu da mun kasan sun zo sun aji adawa, sun bi gwamnati don a zauna lafiya. To shi sulhu da ɗai wallahi bai taɓa zama illa, alheri ne. Kuma kamar yadda ka faɗi, shi kanshi mai girma ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, ai yana cikin tafiyar tasu, duk abin da an kai wuta da shi ake. Amma wasu 'yan lokuta kalilan sai ya ɗauki cewa to kar a ji wai gaskiya zai fito neman takara. Ya faɗa, mun sani cewa zai fito takarar neman kujerar gwamnan jihar Zamfara. To amma ni a bisa gaskiya na, kamar yadda na faɗa ma, na mai maraba da zuwa, domin na san cewa ita siyasa daki-daki ce. Ya faru, saboda haka na sani daga baya ga waɗanga mutane, to kila yana iya nasara can gaba, kila in ya dage kamar yadda ya kai PhD, to ya dage ya kai PhD a siyasance. Sulhu, editor, sulhu ya zama alheri a jihar Zamfara. Kuma mu mun ga amfanin sulhu, kuma mun yarda da sulhu, mun yarda da abin da Allah ya yi. Kuma ina yaba mu mai daraja gwamna sosai na dagewa ya ga an yi wannan sulhu. Don in ka duba, ai kowane ɓangare an taɓa. Faɗan Marafa da Abdulaziz Yari, kaga ya ƙare. Faɗan mai daraja gwamna Matawalle da mai daraja gwamna, tsohon gwamna Yari, kaga ya ƙare. Sauran faɗace-faɗace irin wanda na san Sani General, kowa ya sani Yarima yana cikin waɗanda suka ɗaga darajar wannan mutum. Mun san tun sadda Allah ba shi wannan matsayi, akwai kantoman mulkin Soja da aka yi a Sokoto, Colonel Yakubu Mu'azu shi ya fara ɗauko Sani Janar ya bashi protocol. Ta haka, saboda sanin aikin da mai daraja gwamna lokacin ya zama gwamna, Sanata Ahmed Sani, ya ɗauko shi ya ci gaba da shi. To amma in ka duba, sai da an haka ya ban mancewa, Sani Janar ya hito yana suka Yarima. Wannan muna ganin da Allah ya yarda mutum ya bauta mu wani akan hidimar da ya mai, to ina ganin ya dace a ce Sani Janar ya bauta mai Yarima. To amma yau wannan adawa ina take? Ta ƙare. Ya koma har gobe ya gani zai duka ya gaida mai gidan shi. To inda ba a yi sulhu ba, wannan na samuwa?
Ba zai samu ba.
To shi kan shi mai daraja ɗan takarar gwamna, ina ba shi shawara ya zo ya yi sulhu. Jihar Zamfara duk jihar mu ce, mu abin da muke so ta ci gaba. Ya zo ya yi mubaya'a ga gwamna, a yi tafiya ɗaya, ya aji adawa, domin ta jam'iyyar adawa a jihar Zamfara mu ne jam'iyyar adawa, amma kuma wala ba ta amfane mu ba, domin ba mu taɓa samun nasara cikin adawa ba. Amma da Allah ya tashi nuna mana shi ke yi, shi ke badawa, ba mu wahala ba, Allah ba mu kujera. Kuma yan nuhi ai haka, ai sulhu, kuma an kai an kaɗe, kuma muna maraba.